El Rufa'i baya zargin kansa, yana tunanin shi ya san doka da oda, yayi abin da Shekarau imana. Ai an gayyace shi an ce ka zo, ya kai kansa.
Ai ya gaya musu ba tsoron gayyata ake ba, a bashi takarda ko gobe sai ya bayyana.
To me na tara yara kana za ka da ba dan a tausaya man ne, ba wani abu. Ni ina ganin yan uwansu su yi man riqiya. Nan sambatun da gaya maka, wallahi dangi su riƙe su yi man riqiya, ai ba turare. In ma ya ki atishawa a nemo barkono a ɗirka masa. Yanzu shi fa ɗan gegara su aka fara yi tun ba je ko ina ba ya fara ihu ina tara yara ku zo za a cuce ni. Ya manta zaluncin da iwa mutanen Kaduna da irin azabar da iwa mutanen Abuja, irin rusau ɗin da ya dinga yi, ya tashi unguwa guda ya ce nan ta'addanci ake a tahe ta haka koram.
Ya za a yi da wanda ya sha ruwan rijiyan kan hanya amma a ƙarshe ya ɗauke guga ya tafi da guntuwar igiya ma baki ɗaya?
Ai shi wannan Allah ne zai mar hukunci, a zalibi kenan, mutumin banza. Allah ne zai mar hukunci.
Ba ka tsammanin Malam Nasiru El Rufa'in nan da ya tsaya ya ce sai Tinubu a yanzu kuka juya mai baya, Allah zai mai sakayya akan ku?
Ba wannan lamari ne da iso son zuciyarsa, ba wanda ya juya masa baya akan buƙata sai ba a bashi abin da yake so ba ya ce ya fita. Ai minista yake nema ba a bashi ba. Kuma kaji yana cewa ma shi ba ta roƙonsa ake karɓa. Ka je majalisa ka wuni sur kana gumi, aka ringa ma tambaya kana gogo numfashi kana cewa ai maka sassauci, ƙarshe ma aka koro ka aka ce an gano ba za ka iya ba, kai ne za ka zo kana cewa ana neman ka. To me ya kai ka majalisa a tantance ka? Me ya kai ka?
Alhaji Garba, idan kifi ya manta da ruwa, ina ne ƙarshen sa?
Ruwan mai bai shiga a soya.
Ba ka tsammanin yin butulci ga mutanen da suka tsaya muku a lokacin da kuke neman ƙwara anya wannan ba ganganci ba ne?
Rashin rabo ba yana nufin butulci ba ne.
Garba Kore ya ce masu gani da tunani na za su iya yin magani na hana shugaban ƙasar Najeriya samun sahihiyar nasara a arewa. Ya ce babu shakka suna cikin asara ƙarara domin yadda ya ɗauki tsarin gyara arewa, hakika za a sake bashi amana domin an gamsu da tsarinsa. Wanda Garba Kore ya ba da misalin aikin titin da ya bayar daga Abuja zuwa jihar Gombe.
To yau ma godiya za mu yi fadar shugaban ƙasa da ministan ayyuka yadda Allah ya taimaka a wannan lokaci aka ba da aiki daga garin Abuja zuwa garin Jos zuwa Nasarawa, wato Akwanga kenan ko, daga nan har Gombe. Yanzu don Allah wannan hanya, Kabiru.
Na'am.
Akalla yanzu wannan hanya ta haura shekara 30 ana neman ta. Hanya ce fitacciya. Hanya ce wacce shi kansa mataimakin shugaban ƙasa Atiku yake son gori a kanta. Ko faɗuwa zaɓe da yake ta yi a baya, wasu da sun kallaci wannan hanyar zuwa Jos, Abuja, zuwa Bauchi daga Jos, daga Bauchi zuwa Gombe, daga Gombe zuwa Adamawa, ko sun niyyar su dangwalawa Atiku ya su fasa. Daga Adamawa zuwa Taraba babu hanya, Kabiru. Kuma wai Tinubu da izo ya ba da wannan aikin, kaga dai shugabanninmu na arewa nawa muka yi suka sauka. Mataimakan shugaban ƙasa nawa muka yi suka sauka. Yanzu gashi Tinubu, ko jiya mun yi murna da wani babbar hanya da ya bara jihar Jigawa, ko ba mu yi ba? Da hanya ɗirkekiya da ya bayar tun daga iyaka da Nijar ta zo Kebbi, to Neja, kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba mai abin mamaki.
Hanya ce wadda ta keto ta Kwanta Gora ko daga nan har Legas.
Amma dai akan batun waccan hanya da kace sanata Danjuma Goje yana godiya, ina da tambaya. Me yasa doki baya jin ƙarar bulala sai ta taɓa fatarsa?
Kunnensa ne aka sa mar abubuwan ado suka rufe mar kunne. Ka san duk dokin duniya za ka ga an sa mar hargi. An toshe nan, an toshe nan. Ai shi yasa ma za ka ga duk dokin da ya sha ado ma baya gani, ko da mota ya gani zai yi karo, in baka sani ba yau daga yau ka sani, baya ji baya gani.
Alhaji Garba, cewa aka yi wannan aikin ba a tsiri ba da shi ba sai da aka je kirarin al'ummar yankin suna da ra'ayin marawa Atiku baya saboda ya kawo ƙarshen matsalar.
Amma ka sani, Kabiru, ka ji tsoron Allah da kai da masu wancan tunanin. Mataimakin shugaban ƙasar Arewa guda nawa muka yi? Shugaban ƙasar Najeriya a Arewa wanda yake kwana a Arewa, yake zaga jihohin Arewa tun yana yaro, guda nawa muka yi? Duk ba su yi wannan aikin ba sai Tinubu ɗan Legas. An ce ɗan kudu ne baya ƙauna yan Arewa ya zo ya wannan. To mu ji tsoron Allah, ai Allah na kowa ne, ba wani zaɓa ba ko?
Alhaji Garba, zaki ya ce shi sarki ne, amma me yasa yake jin tsoron yunwa to?
Ai dan isa ma ya zama sarkin ta'adin saboda maganin yunwar. Kaga ai shi ya fi kowanne dabba ma jin yunwa, saboda in ya ji yunwa shi ba shi da hankali, shi sa ya make yaro ya make babba.
Wato da alama dai kuna tsoron furucin 'yan ƙasa akan ƙuri'ar su.
Mu ba tsoro muke ji ba, martani muke mayarwa. Ai siyasa martani ce. Kai mana nemi maka ko ai faɗin faɗa ce. To masu ƙaryar cewa Tinubu baya ƙaunar 'yan arewa, mu da su muke gaya magana. Wannan hanyar ta Akwanga tun ana so a yi ta sai a yi burin burin a batta a yi burin. Yau gashi mai girma shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya ba da aikin gaba ɗaya ya ce a yi ta. A wannan area.
Allah ya raba su da kwafi da shukan kwamaza.
To ko ma menene, ai ya fi ba wai mahaukaciya ta yi tsarki da kunu. Mu kuma kallon da muke yi, duk inda za mu je mu dawo, wallahi alkhairi za mu gani, alkhairi za mu faɗa. Ba za mu zalunci shugaba ba.
Wato kuna da ƙoƙarin zuwa gona, ba ku da aukin noma.
Allah sarki, to amma kuma ga yabanya ta kawo, kuma gashi muna girba muna ci, duk ragwantan mu dai kaga mun ci da kanmu, mun ci da iyalinmu.
Yanzu haka dai ADC ta yi Allah wadai da yunkurin cin mutuncin Malam Nasir El Rufa'i a filin sauka da tashin jirage na Abuja.
To.
Shi ma kuma Atiku ya zargi ICPC da son zuciya na kama Malam Nasiru El Rufa'i, biya ɗaya kenan.
To. Kabiru.
Na'am.
Shi wannan shikiyanci, mun gode wa Allah, talakan Najeriya ma ya gane. Talakan Najeriya ma ya san karatun. Idan har aka ce ana gayyatar ka, EFCC tana gayyatar ka ko ICPC, wani shugaba ya fito ina Allah wadai dan an taɓa ɗan jam'iyyarsa. To wannan shi ake cewa irin abin nan da ba kunya ma ba jin tsoro. Kaga gaba ɗaya ma an mai da ɗan Najeriya ma hukaci. Su wanda ake ta kamawa a baya ana tuhumar su tun a zamanin waɗannan mutanen, su ba su da daraja, ba su da 'yanci, su ba 'yan Najeriya ba ne.
Amma Alhaji Garba, mutum rigar tsarki zai shiga masallaci kawai saboda mugunta sai a ɗebi ruwan kwata a watsa masa.
Ba fa wani mutum da ya zo zai kama shi. Gidoga ce ya taro mutane ya ce ku zo za a kama ni. Gidoga ce. Ai aka zo aka taru, in za a kama 'yan Rufa'i ba wanda sai hana a kama 'yan Rufa'i. Ba wanda ya sai.
Alhaji Garba, akwai mutumin da ya isa ya hana shi a kama shi.
To, ka san haka amma bai taho da shi ba?
A gaskiya ce ita ya taka kuma yana tare da abarsa.
To in dai yana da gaskiya ma mai yana jin tsoro? Bari in baka wani tarihi, malam.
To, tarihi ko tarihihi ko almara ko hikaya.
A Labari ne cikakke akan irinsa. Ai an yi gwamnoni a baya da yawa. An yi masa maka misali da Malam Ibrahim Shekarau, gwamnan Kano, tsohon gwamnan Kano.
Na'am.
Har ya gama gwamnatinsa ba a zarge shi a kuma ba, da wani lokaci ya koma PDP, aka zo aka yi lissafi, aka ce an ba da kuɗin zaɓe a gidansa naira miliyan 25, an raba a cikin gidansa, shi yana saman bene, masu raban kuɗin suna ƙasa. Kana da wannan tarihin aiko?
Ban da shi.
Aka kai shi kotu, aka ce ya dawo da wannan kuɗi miliyan 25. Shi waya ma aka yi masa. Jami'in EFCC ya yi waya ya ce Sardauna ne, ya ce ni ne, Malam Ibrahim Shekarau ne, ya ce ni ne. Muna gayyatar ka Abuja, kaji kaji. Ya ce ina Lagos, ya sai tiket a take ya to Abuja, ya kawo kansa hukumar EFCC, ya ce gani. Suka ce to zauna, tambayoyi ne. A nan ya kwana, a kan banci ya kwana Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan Kano. Banci aka bashi, ya ja babban riga sai rufe da ita har gari ya wayi. Tsohon gwamna fa, Kabiru, kuma shi ya kai kansa EFCC. Da aka mun gama research aka ce an gano kaza da kaza da kaza, ce ko me ake nema a guina a tabbatar ana nema mu bayar. Wallahi azimu da kan suka ce Malam Ibrahim Shekarau, mun gama nazarin mu ba muka kuma shi ba ya kai kansa. Idan yan Rufa'i baya zargin kansa, yana tunanin shi ya san doka da oda, yayi abin da Shekarau imana. Ai an gayyace shi an ce ka zo, ya kai kansa.
Ai ya gaya musu ba tsoron gayyata yake ba, a bashi takarda ko gobe sai ya bayyana.
To me na tara yara kana za ka da ba dan a tausaya man ne, ba wani abu. Ai yanzu ran Litinin ya ce zai kai kan nasa kashin nan, naga ya faɗa.
Amma Alhaji Garba, kun tono rigima gidan rana tsakiyar kasuwa.
To Allah ya kai mu. Ai muna da
Malam Nasir El Rufa'i ya magana mai ƙarfi.
To ya ce mai?
Ya kira 'yan Najeriya ya ce kar wanda ya kuskure ya bacci, a tabbata a dage a jajirce a kayar da shugaba Tinubu a zaɓen da ke tafe domin Najeriya ta samu salama.
Ni ina ganin 'yan uwansu su yi man raƙiya. A riƙe shi gam a man raƙiya. Ka san wata raƙiya sai an maka ita da ƙarfin tsiya.
Kai na baba, ya ce mai na kada.
To in ba san batu ba akwai ragowar wahayi ne? Annabi ne shi ya kasan dai ba shauran annabi ko? In ka ga 'yan Najeriya su dage kan su yi bacci, a kai kai baccin ai. To a zuwa bar ido a gani shi
Kuma sannan ya ce a daina haɗa shi da Tinubu, shi ba abokinsa ba ne, sannan gwamna Uba Sani na Kaduna yaronsa ne.
To ai wannan sambatun da gaya maka, wallahi dangi su riƙe su yi man rikiya a bar turare. In ma ya ki atishawa a nemo barkono a ɗirka masa in ya atishawa.
Dan duwala za a yi masa ko garafani za a jika.
Ai masa idan ya yi atishawa 12 a buɗe ɗakin, sirri na basu su kama shi su riƙe shi. Amma wannan sambatun na Wannan al'amari wallahi ba za ka hana doka ta aiki ba.
Na baba, duniya almara.
Duk wannan soki burutun da za ka yi, mu muna kallon kamar 'yan Najeriya sai kun ji kunya. Tunan ba sai ya koma kan kujerarsa. Ko kuka ba shi da can ba Allah ne ya ba shi ba.
Alhaji Garba, ga tambaya.
Kai tambayar ka, ka tafi ka tambayar ka.
Idan an ce duniya makaranta ce, waye malamin kuma su waye ɗaliban?
Ai yau da kullum ma malanta ce, ka kwana yau ka kwana gobe malanta ce. Mutanen da suke garin Kaduna suka dinga ɗora alluwa ka suna kuka suna Allah ga hakin mu nan ka saka mana. Yanzu shi fa ɗan gegara su aka fara yi tun ba je ko ina ba ya fara ihu ina tare yara ku zo za a cuce ni. Ya manta zaluncin da iwa mutanen Kaduna da irin azabar da iwa mutanen Abuja, irin rusau din da ya dinga yi, ya tashi unguwa guda ya ce nan ta'addanci ake a tahe ta haka koram ya rusa mutane gida suna kuka yana dariya.
Alhaji Garba, ga tambaya mai tsauri.
Nasa lokacin da yi kai tambayar ka.
Ya za a yi da wanda ya sha ruwan rijiyan kan hanya amma a ƙarshe ya ɗauke guga ya tafi da guntun?
To igiya ma baki ɗaya.
Ai shi wannan Allah ne zai mar hukunci, a zalibi kenan, mutumin banza. Allah ne zai mar hukunci.
Ba ka tsammanin Malam Nasiru El Rufa'in nan da ya tsaya ya ce sai Tinubu, a yanzu kuka juya mai baya, Allah zai mai sakayya akan ku?
Ba wannan lamari ne da iso son zuciyarsa, ba wanda ya juya masa baya akan buƙata sai ba a bashi abin da yake so ba, ya ce ya fita. Ai minista yake nema ba a bashi ba. Kuma kaji yana cewa ma shi ba ta roƙonsa ake karɓa. Ka je majalisa ka wuni sur kana gumi, aka ringa ma tambaya, kana gogo numfashi, kana cewa ai maka sassauci. Ƙarshe ma aka koro ka, aka ce an gano ba za ka iya ba, kai ne za ka zo kana cewa ana neman ka. To me ya kai ka majalisa a tantance ka? Me ya kai ka?
Alhaji Garba, idan kifi ya manta da ruwa, ina ne ƙarshen sa?
Ruwan mai bai shiga a soya.
Ba ka tsammanin yin butulci ga mutanen da suka tsaya muku a lokacin da kuke neman ƙwara, anya wannan ba ganganci ba ne?
Rashin rabo fa ba yana nufin butulci ba ne. In ba ka da rabo abu ba yana nufin butulci ba ne. Yanzu in tambaye ka Kabiru, duk musulmin duniya ai Allah yake bautawa ko?
To.
Hatta ma wanda ba musulmi ba ya san Allah ko bai sani ba?
To amma me ya hana mujiya shawagi a tsakar rana?
Ba ta da gaskiya, da rana take, da dare cinye yayan tsuntsaye take yi.
To amma an ce idan ka ga gajimare ka tanadi lema, saboda me?
Saboda ka gyara kayan ka, ruwa za a yi. Adana kayan ka za a yi ruwa. Ai Allah baya abin sa, yawanci yana sanarwa. Ko
To wanda kuka ga da targaɗe ne zai sa ba za ku ɗauka ku gyara kafarsa ba, ku ɗauko shi a tafiya tare?
Mu kaga ba wanda ba ma so, ba kuma wanda ba ma ƙauna. Wanda baya ƙaunar mu ne yake nuna baya ƙaunar wannan tafiya. Ai kaga shi yanzu kullun kurototansa da dare da rana sai mun kada Tinubu. Ko mutuwa zai yanzu ta dauro zaka ji na Tinubu. Tinubu zaka ji na kira.
Wannan kuma ƙungiyar kwamishinonin matasa na jihohin Arewa sun karama tsohon gwamna Malam Aminu Bello Masari.
Malam Dattijo Bello Masari?
Eh.
To ai abin a karrama ne wannan. Ai kamata yi malaman Arewa
ma sako ya ce bai ganka wajen karamawa ba.
Kaga ai ba mu ji labari ba. Ai kamata yi malaman Arewa ma su zo su karrama Aminu Bello Masari. Ai mutum ne mai saukin kai. Shi kadai ne Arewa yi gwamna yake gaisawa da kowa. Ba da abokin fada. Eh, dattijo abokin kowa.
Yana iya miƙa mutane hannu a gaisa ba tsoron corona.
Tun lokacin corona ba da ma shi bai sa sabbata ba. Cewa yi mun santa ta Allah ce, shi ai ko ta in za ta zo gun ba za ta zo ba, za mu iya tarewa ba. Ai mai yawan tauhidi, mai yawan tauhidi ne. Ba ya ba kowa a duniya. Malaman Arewa ma ya kamata su biki su karrama shi, su ba girma da dattawan Arewa. Za mu ba da shawara Aminu Masari fito a bikin karramawa. Dattijo ne ga ba girman kai, bai taba kallon mutum ya ɓata rai ba. Mutane su kare suna tafiya kamar kuna mata cije su aka shi kare mutum gare yana kumbura, yana tsuciya, yana ɓacin rai.
A nan ma dai mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya.
To sanata da kowa.
Lambar girma ta iya shugabanci na gari ya samu a jami'ar Jos, kamar yadda Farfesa Muhammad Ibn Abdallah ya wakilce shekarɓo masa.
Kwanaki ma ba a yi mar ba, ba na ce maka an dinga yi ba kenan ba iyaka, an dinga karrama yi kenan a baya ma mun san iyaka karrama da aka yi masa ne.
Ina.
Ai Allah ne yake karrama mutum sai a karrama shi, Allah ne. Ai ko shi Aminu ba, ai na faɗa maka Allah ne ya karrama su. Wannan abin da kake kallo Sanata Barau, ai bai fara gani ba ma. Wallahi wallahi bai fara gani ba. Da kirista ne fa Barau in ya mutu in ka dinga ganin motar fulawa ana kaiwa kabari. Motar fulawa ana kaiwa. Irin wannan furen nan da ake ratawa ko?
Kai na baba.
Muka dinga rataya, muka dinga rataya ba cinko. Cinko kuke ce masa ne ko?
Na baba, na baba, duniya almara.
Allah tirela ba za ta ɗauke ba. Allah ka saka Barau.
To da za a rufe na baba?
To muna fatan alkhairi ga 'yan Najeriya masu addu'a. To ga Tinubu dai yana ta aiki arewa. Gashi nan mutane da kuke ƙarya arewa sai ku sake wata ƙarya yanzu. Ko da yake daman sun daina ƙarya baya san arewa, yanzu sun koma ƙarya ba ka ƙauna yan Rufa'i. Duk duniyar nan wajen Najeriya nan ta azaba da yan Rufa'i yayi. Yayi wa mutanen Kaduna da na Abuja. Wai yanzu ba a ƙaunarsa, shi tasu ta zo a'a ba a ƙaunarsa. Addu'a fa mutane suka dinga suna cewa Allah ya saka musu a kanka. Ko da Allah ma da yake Tinubun ne yake gwamnatin Tinubun ce ma take baka wannan lissafin kaza da abin da kake da shi da abin da kai. Ka gode Allah, dan na Allah in ya tayi maka wannan binciken ba zanga zanga a ciki, baka isa ba masu.